الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kamu irin wannan rana. Yau muna Lahadi 29 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wacce ta yi daidai da 1st December, 1 ga watan 12 kenan na miladiya, wanda shine watan ƙarshe a lissafin miladiya a wannan shekara ta 2024. A cikin karatun da muke karantawa na jadawali na karatun halka, yau za mu tashi cikin Khulasatun Nurul Yaqin. Wato an ce khulasa kamar summarize kenan, an yi summarizing ɗin abin da littafin Nurul Yaqin ya karantar. To sai a takaita abin, a dinga tattaɓa me ya faru, me ya faru a shekara kaza, a shekara kaza. Muna cikin ina ne?
الدرس 23.
Darasi na 23.
غزوة الحديبية.
Wato gazuwa ɗin nan ta Hudaybiya. Hudaybiya guri ne wanda daga Makka zuwa gurin zango 9 ne, zangonni 9 ne. Allah ne ya nuna wa manzon Allah a mafarki zai shiga garin Makka yana mai aski da shi da sahabbai, ko kuma suna masu saisaye da shi da sahabbai. Manzon Allah ya bayyana wa sahabbai, aka yi gangami aka tawo. Ko da suka zo Hudaybiya, Larabawan Makka sun riga sun san tsakaninsu da manzon Allah su suna ƙiyayya ne. Wannan ƙiyayya ya sa suka ce su ba za su yadda manzon Allah ya shiga Makka ba, sai dai ya tsaya. Haka Annabi ya tsaya a Hudaybiya. An nemi waɗanda za a tura ɗaya biyu, da ƙarshe dai an tura Sayyidina Usmanu. Suka je, Sayyidina Usmanu ya gaya waɗannan Qurayshawa kafirai, suka ce su ba za su yadda manzo Allah ya shigo garin Makka ba, saboda ai tuntuni duniyar Larabawa ta san tsakaninsu da manzo Allah ba a ga mushi, amma kawai yanzu kawai a ji salin alin Annabi ya shigo garin Makka, ya yi umara, ya yi ɗawafi, ya yi sa'ayi, ba wani abu. To ya mafi ƙarfinsu kenan, kuma ya fi ƙarfin nasu.
Tabbas.
Yawa, ya fi ƙarfin nasu. Saboda haka suka ce da sai na Usmanu san a gaya manzo Allah sai dai ya koma gida. Idan ya koma baɗi ya dawo, za su yi masa alfarmar gaba ɗaya duk manyan garin da wasu masu isa za su fita daga garin don ba sa son wai ganinsa. La ilaha illallah. Hey, la ilaha illallah. Wannan abin da suka faɗa kenan. Amma suka ce da sai na Usmanu, saboda yana da ƴan uwa, suka ce shi tun da ɗan dangi ne, sun ba shi dama ije yi dawafi ya umarar. Sai na Usmanu yana da hankali, dan ya san Annabi ya fi ɗakin Allah.
Tabbas.
Yau Annabi ya fi ɗakin Allah. In za ka shiga musulunci, a shahadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Inda mutum zai shekara 1000 yana ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu annal baita annal ka'bata baitullah, mutum bai yiwu ba. Shi manzon Allah ja'alahu maqarunan fil azani ma asmihi kazaka fil imani, arsalahu ila jami'il khalqi hudan lahum wa rahmatan zahakin wa sadiqil musaddiqil muqala maqala fi kulli ma ja'a bihi aw qala, wa radiyallahu anis sahaba zawi tiqa wal majd wal inaba. Shi manzo Allah an haɗe shi, an tumke shi a huɗuba, an tumke shi a kalmar shahada, ai an tafke shi a cikin tahiyya. Mutum ya gama gaida Allah sai ya gaida Annabi, Allah ta ya karɓi sallah. Saboda haka suka ce da Sayyidina Usman ya zaga ɗakin Allah, ya ce a'a, ai ɗakin da manzon Allah bai zagaya ba zaga, ai wannan ɗaki sunansa Kufai.
Dan girman ɗakin na manzo Allah ne. To kuma sai labari ya afku cewa yau ai sai na Usman ma ya Rasulullah da ka tura, ai an kama shi ma, ai an kashe shi, ai an kashe shi. Irin dai labarin nan da yake zuwa na bagatata. Tuko sun riƙe sai na Usman ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba mu zo da niyyar yaƙi ba, amma tunda sun fara, tunda sun jangwalo, to ba za mu bar jinin sai na Usman ba. Sai na Usman ne sirikin manzon Allah ne, sahabin manzon Allah ne, yana da matakai da yawa, yana da matsayi. Na farkon sa sirikin annabi. Yayan annabi habbi ya aura, ya auri sai da Ruqayya ta rasa ɗakin sa, annabi ya sake bashi sai da Ummu Kulsum. Sannan yana daga cikin halifofin annabi, sannan yana daga cikin hafizan Qur'ani na gaban manzon Allah, kuma yana daga cikin wanda ya ba da gudunmawa ya sponsorin ɗin buga Qur'ani. Hatta littafin da suke hannun na bugun Qur'ani ana kiransa Musafi Usmani, sunansa kenan. Sai na Usman a kansa manzo Allah ya ce to yanzu kowa ya zo a yi cappa, zo ya kama hannu, ba gudu ba ja da baya, sai an yaƙi mutanen Makka tunda sun jangwalo mu. Ba mu zo da niyyar rigima ba. Dan annabi ta yi hatta ke wana takubba a sa cikin kubanninsu, kube kenan, dan da ba yaƙi aka zo ba. Amma tunda sun ce sun kashe sai na Usman, ai ba za a bari ba. Annabi baya barin haƙƙin masoyinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya zauna a gindin bishiya, sahabban nan 500,000 kowa sai da ya zo ya hannu da manzon Allah. Bishiyar sai da Allah ya ambace ta a Qur'ani, inda Allah zauna a gindinta. Hannun da Allah ya da manzon Allah ya sai da Allah ya ambata, innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah. Sannan gaba ɗayan waɗannan sahabbai da suka yi hannu da annabi, Allah ya ce laqad, ya kawo harfin tahqiqi, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara. Daman zango 9 ne daga Madina zuwa inda Hudaybiya take, saura zango ɗaya a shiga Makka. Tunda zango 9 ne, mu kanmu a karatunmu irin na gida, hizifin ma da aka yi wannan yarda hizifi na 9 ne. Shine laqad radiyallahu, ko kuwa a hizifi na 9 ne. Sabbihi isma rabbika, sabbi ba ita ce so kai yara ba, sai amma, sai kuluhiya, sai tabara, sai yusabbihu, sai qadisami, sai arrahman, sai qala fama, sai laqad radiyallahu. Ba na tara ba ne? To a nan Allah ya yarda da su. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara. Sannan Allah ya ce innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah. To wannan magana ce manzo Allah ya cappa da su, sai labari ya zo manzon Allah cewa a'a, ai ba ma a kashe Sayyidina Usman ba. An turo Mas'udu al-Ashja'i bin Mas'ud, sunansa Sultan al-Ashja'i, ya zo ya ga manzon Allah yanda sahabbai suke rububin ruwan alwalarsa, yanda sahabbai suke rububin kakinsa, yanda sahabbai suke rububin gashinsa. Ya ga abin ya kai girma da Qurayshawa suka turo shi cewa su sulhu da annabi ya za'i, abu dai ƙi yiwuwa. Amma shi a lokacin al'adar sun ka zo za ka gaisa da babban mutum, su al'adar su a lokacin ka dinga kama gemun mutum kuna magana, an aiko ni. To ya tafi zai kama gemun annabi, wani zabi dukan kura da shi. Da ya koma yake gaya masa, ya ce kai Larabawa, na je Farisa, ni ɗan yawon duniya ne, na yi buɗe ido a duniya. Wannan mutum ke gaya Laraba, ya ce na ga sarkin Kisra, na ga Farisa, na ga sarkin Rum, ban taɓa ganin mutumin da mutanen suke girmama shi irin Muhammadu ba. Na je na ga akan ruwan alwalarsa ma rigima ake. Suka ce ki da Allah gafara ba gidaje. Suka gwasalar da shi dai, so bai gaya masa abin da suke so ba. To amma dai daga ƙarshe sun turo wani mutum da ake kiransa Suhailu. Suhailu yana zuwa a ƙarshe sai manzo Allah ya ce ya sunanka? Yace sunana Suhailu. To manzo Allah sai husnul tafaqqul, ma'ana kyakkyawan fata. Daga jin sunan sai ya ce to sahul al'amru, al'amari yayi sauƙi. Larabawa suka yi alkawari a zahirin yarjejeniyar da suka yi da manzon Allah cuta ce. Su a zahiri sun shirya duk cuta da dankwafar da annabi. To amma idan Allah ya ne ya daga abu, Maƙiyinka ne zai shirya matattakalar da zaka ɗaukaka, haka Allah yake. Domin a cikin wannan yarjejeniya, abin da suka ce a yi da manzan Allah, sun yadda annabi ya koma Makka sai baɗi zai dawo, ya koma Madina sai baɗi zai dawo. A cikin takarda aka zo aka ɗauko takarda, Sayyidina Ali ne sakataren annabi, shi kuma Suhailu wakilinsu. Manzo Allah ya ce a ɗauko takarda da abin rubutu. Annabi yana faɗa, Sayyidina Ali yana rubutawa: haza ma salaha Muhammadun Quraishan, Muhammadu Rasulullahi Quraishan. Sai Suhailu ya ce a tsaya, a tsaya, mu ba Rasulullahi kake ba gurinmu, sai dai a sa haza ma salaha Muhammad bin Abdullahi. Shi bai yadda a ce Rasulullahi ba. Manzo Allah saboda adalcinsa sai ce da Sayyidina Aliyu, Aliyu, tunda ba su yadda ba, ai musu da abin da suka sani saboda yarjejeniya, ka goge Rasulullahi. Sai na Ali ce, ya Rasulullahi, billahi allazi ba zan goge ba. Kaga ladabi ne, ya saba umarni kuma aka sami yardar Allah. Sai na Ali ya ce rubuta Muhammadu Rasulullahi da hannuna, kuma wai in goge saboda wani Suhailu ba haife shi ba, ba za ta yiwu ba. Manzo Allah ya ce to nuna mun gurin, tunda ummi ne Rasulullahi mai takama da wahayi. Aka wana masa gurin ya goge, aka sa Muhammadu bin Abdullahi a gurin. Bismika Bismillahir rahmanir rahim nan ma an yi kwarbai, an yi gwagwagwa cewar sai dai a sa bismika Allahumma. Duk dai annabi iyarda, saboda shi ya san ribar tasa ce. Yana daga cikin abin da yake a zahiri rainin hankali ne, kuma abin da ya ɓatawa sahabban annabi rai, musamman irin zai na Umar masu zafi, cewa a cikin alkawarin mutanen Makka, wai abin da aka sa annabi ya ɗauki alkawari a rubuta a tabbatar cewa duk wani sahabin annabi in ya gudu, ya yarda ya bar annabi, ya tila annabi ƙasa ya gudu, in ya dawo maka wai ya sha, kawai ya sha duk barnar da mutum ya sha. Su kuma mutanen Makka, wai duk mutumin da ya bar Makka dan raɗin kansa ya tafi gurin annabi Muhammadu, to lalle annabi ya koro shi. Kaga 2-0 kenan a zahirin abin na annabi ya gudu ya bar musu, nasu ya gudo a koma musu da shi. Suka ce sai ya rubuta wannan, annabi ya ce a rubuta. Akan haka ran sahabbai abin nasu sun ga abin nan fa akwai rainin hankali a nan. Manzo Allah ya ce a rubuta. Shi ya san mai ra'ayi, Allah ne da shi, Muhammadu na Allah ne da Rasulullahi. Saboda haka dai aka yi wannan. Sannan sun yi sulhu da mutanen manzan Allah, wanda wasu ƙabilu ne suna son annabi, to kada Larabawa su yaƙe su, kuma kada su taimaka a yaƙe su. Shi ma manzan Allah sun yi sulhu da shi, su ma to mutanensu da suke ƙawancece ne, kada annabi ya yaƙe su, kada kuma ya taimaka a yaƙe su. Duk annabi iya yarda. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya koma masaukinsa, tunda an yi sulhu za a yi tahlili, za a warware umara din. Amma ransa bai dai ya ɓaci. Har sai na Umar yake tambayar sai na Abubakar, shin ba manzan Allah ne ya ce ya yi mafarki ya shiga maka ba, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulanna al masjid al harama in sha Allahu aminina muhalliqina, har zuwa ƙarshen? Shin ba shi yake mafarki ba? Sai na Abubakar da yake siddiqu ne sai ya ce ai mafarkin gaskiya ne, a cikin ayar bana aka gaya ma shi Allah ya ce za a da in an jima da ɗazu da yanzu duk ɗaya ne. Sai na Abubakar ya kwantar da hankalin sai na Umar. Sai manzo Allah ya fito cikin sahabbansa. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je da raƙumi wanda zai yi hadaya, raƙuma 100 annabi ya tafi da su. Kuɗin diya ɗan adam kenan a yau, kuɗin yau a wannan shekara 2024 wacce ta daidai da 1446, in ka kaddara kuɗin diyar ɗan adam miliyan 400 ne da miliyan 25. Miliyan 400 dukiyar da annabi ya tafi da zai hadaya, miliyan 400 da miliyan 25. Annabi ya shiga cikin kemarsa. A wannan tafiya akwai Sayyida Ummi Salama.
mai ɗakin manzon Allah, da ita aka yi wannan tafiya. Mata suka ba da gudunmawa, ma'ana ita ta ba da gudunmawa. Akwai gudunmawar mata a cikin addini barjak, tana nan ya fi sau shurin masaki. Manzo Allah ya shiga gurin sai da Ummu Salama ya ce, na ce sahabbai na su yi aski mu warware umara a nan, sun yi bursisi. Annabi ya ce na ce ku yi, suka yi shiru suka ƙyale manzon Allah. Ran annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya so ya ɓaci, kuma idan ran annabi ya ɓaci fa gaba ɗaya sahabban nan Allah zai kwandem din su take. Sai da Ummu Salama ce ta lallami manzon Allah, ta kulin dawun ɗinsa, ya ce ya Rasulullah, ai kai ne abun koyi, ni abin da nake ba da shawara, in ji sai da Ummu Salama, ba sai ka ce su yi ba, kai za ka je ka kira wanzami, zauna a cikinsu ka yi askin, in kai askin za su yi, don masu son ka ne, suna son ka, ba wai ba sa son ka ba, san soyayya ce ta za su kara ko ka ya Rasulullahi. Annabi ya karɓi shawararta, ya zo ya kira mai aski, aka fara wa manzon Allah aski. Can kowa kuma sai ya zo aka fara, aka ji kenan. Daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya fara soke tagoyinsa da kansa. A nan aka yi komai, ya soke guda 60 da hannunsa, ya baiwa Sayyidina Ali ragowar ya soke guda 40. To wannan shine Hudaybiya. Shi Hudaybiya ɗin guri ne, sulhu aka yi na a koma, amma za a dawo a nan gaba a yi umratul qaza. To saboda haka shine karatun da za mu kenan a yau, sulhul Hudaybiya. Shi Hudaybiya ɗin guri ne. Ka ji dai abin da yake in ka duba suratul Fatihi, shi sa sayyidina Abubakar yake cewa to ai mu musulunci bayan Badar babu wani sulhu da aka samu nasara da ƙarfin musulunci irin Hudaybiya. Domin a lokacin ai akwai wani bawan Allah Budaili yake ya yarda da annabi, a cikin mari ya zo, kafirai sun ɗaure shi fa a Makka, yana shan bala'i tun daga hijiran manzan Allah. Tun daga hijiran manzan Allah suna cutar da zaɓen annabi, yana jin annabi ya zo dab da Makka, ya zo cikin mari fa, yana tsalle yana tsalle ya zo gurin annabi ya faɗi, ya ce ya kuɓuta tun daga annabi ya zo ga sahabbai. Bayan an yi wancan alƙawari ya ce to ai kuma mun yi alƙawari, mun yi alƙawari, komawa za ka yi. Yana kuka annabi ya mayar da shi cikin kafirai, saboda annabi ya karya alƙawari ba. Yana nan cikin Makka, da annabi ya koma Madina, shi ma wani bawa na wasu mutane guda biyu sai ya suɓuce ya tafi gurin manzon Allah a Madina. Kawai sai gashi sun biyo shi. Lallai annabi ai kai kai alƙawari ba za ka riƙe kowa ba, wannan namu ne a ba mu shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalli wannan sahabi nasa, sahabin yana kuka. Manzo Allah ya ce ka yi haƙuri, ni ba mai warware alƙawari ba ne, ka bi su. Sai ya biyo su, da yake murgujejen ƙato ne, sai ya nema kansa mafita. Soja malamin kansa. Wallahi haka aka yi, malawalu. Haka aka yi ba. Shi wannan katon da ya zo gurin annabi sahabi ne, to amma ga masu shi sun biyo shi mutum biyu. Yana so ya zauna a Madina ga shi ga annabi, amma kuma annabi an rubuta a wajen takarda duk wanda ya zo gurin annabi komai soyayya da yake annabi, annabi kora shi. Bayan an tafi da wannan da yake ƙato ne, zai ce to an kun san wata ba ku san wata ba. Ana cikin tafiya sai da aka zo daji, da ya faki ido ya ɗauki ɗaya daga cikin masu shi ya damfara shi da ƙasa ya take shi, ɗayan sai ya fita a guje. Ka gane ma kansa mafita ko? Ya yi wuri. Sai ya dawo gurin annabi ya ce ya Rasulullahi, wallahi ka yi naka, Allah ya gina ka mai cika alkawari, amma ni ma na yi nawa. Ka san haka ɗan Barna ya ce ba ma warware dai a nan ko haka. To ai sai mu taba tun da dama ana taba ka kai yawa gana a faɗa wallahi malam dan Bello. Ka san ɗan Barna ne aka je Lagos aka sayar da shanu, ya sa kuɗin sa aljihu an to sai barayi suka tare hanya. Saboda haka da barayi suka tare hanya, yan fashi kawai, kai ɗan Barna ka iya karatun Qur'ani, kana saukowa sai ka shiga cikin duhun hatsi kana la ila fi qurashi ila fi murhilata shi tayi wa sayfi fal abudu, ka za ka shiga karatun Qur'ani. Ne ga ya shiga cikin duhun hatsi ya dan bace barayi, ga kuɗi a jikinsa ko ina, ce to la ila fi kin yi naki ke kuma kafa saura naki. Kaga kau dabara kenan. To saboda haka shi wannan sahabi abin da yake nan, da ya take ɗaya kashe shi ɗaya sai gudu, sai ya dawo gurin annabi, sai wa annabi kirari, ya ce ya Rasulullahi, wala kai mai cika alƙawari ne, abin da kai alƙawari ba ka warware ba, ka cika, Ka yi naka, amma ni ma na nema kaina mafita. Annabi ya ce masa dan me ba? Ha yo alaga ta malam, dama ai cuta suka shirya. Saboda haka sai annabi ya ce to amma kada ka launa a gabana, na ji abin da kai, je ka wani wajen. A to shi mutum da ya ja ka ba sai ya je daji ba, hanyar inda mutanen Makka suke zuwa fatauci Sham, sai ya tunga a nan ya kafa camba. Ba za mu kira abin daba ba, saboda daba Hausa ta lalata kalmar. Ita kalmar daba abu ne mai kyau, daba abu ne mai kyau, amma an riga an lalata abin. Asalin 'yan farauta, 'yan tauri masu daji, su ne in sun tafi daji suna zuwa su yi camba a guri. 'Yan bankwai suna zuwa, shi duk wanda yake sana'arsa bankwai ce, nan gurin yake zuwa ya sai nama, shi yake kira daba, mazaunar mafarauta masu farauta. To amma yanzu kawai 'yan taurin kai a cikin gari sai suka mai da abin sara suka. To saboda haka shi wancan sahabi sai ya je ya camba a hanyar mutanen Makka zuwa Sham. Duk waɗanda za su tafi suka yi karabka sai ya tare su ya make su. To wancan memari na farko da ire-irensa da ake takurawa, an hana su tafi gurin annabi. Suka ce to ai alhamdulillah, tunda an hana mu ba annabi nan ane mana azaba, to ai bari mu je mu taimaka wa wancan. Sai suka je suka tara hanyar, duk wanda ya tsallako da kabar Maka sai sun make shi. Da kansu mutanen Makka suka turo annabi suna neman Allah, annabi wa alƙawarin nan a warware shi. Kaje kaje. To haka Allah yake taimaka manzon Allah. To wannan shine Hudaybiya, ƴan uwa, wanda za mu tattauna, kuma lokaci yayi, dama na ce saura kwata za mu tashi. Yanzu sai a bar karatun tunda ba a yi ba. Ai ba a yi ba, ko an yi? Au an yi? To alhamdulillah, za mu tsaya haka. In lokaci ya zo na littafin sai mu ɗora mu ji yaya abin ya afku, yaya aka yi, yaya aka yi. Da fata abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammadu da koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.